Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji fitacciyar 'yar gwagwarmaya Bring Back Our Girl a Najeriya, Aishatu Isufu, ta yi kememe ta ƙi amincewa da Tinubu a matsayin shugaban ƙasar ta. Fadar shugaban ƙasa ta kare tafe-tafe da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ke yi a ƙasashen waje bayan sanar da cewa ya tafi hutu makonni 2. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Fitacciyar 'yar gwagwarmaya Bring Back Our Girl a Najeriya, Aishatu Isufu, ta yi kememe ta ƙi amincewa da Tinubu a matsayin shugaban ƙasar ta. Aisha Yusufu ta yi kaurin suna na sukar muradin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu tun lokacin yaƙin neman zaɓen. Ta haka zalika ta sauƙi sauya taken Najeriya da Majalisar Dokokin Najeriya ta yi a baya, ta bayyana rashin amincewarta a kai. An hango ta a wani wajen wani taro inda kowa ya mike amma ta ki mikewa. Cikin wani tattaunawa da wakilin gidan talabijin na Channel Segun Adebami ya yi da ita, ya tambaye ta akan shugaba Tinubu, inda ta ƙi amincewa da Tinubu a matsayin shugaban ƙasar ta. Fadar shugaban ƙasa ta kare tafe-tafen da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya yi a ƙasashen waje bayan sanar da cewa zai tafi hutu makonni 2. A ranar 2 ga watan Oktoba, fadar shugaban ƙasa ta sanar da cewa shugaba Tinubu zai bar Abuja zuwa Burtaniya domin hutu makonni 2 a wani ɓangare na hutun shekara. Jaridan The Cable ta rawaito cewa 'yan adawa da wasu 'yan Najeriya sun yi ta cece kuce bayan da aka samu labarin cewa Tinubu zai zarce Faransa daga Burtaniya. A ranar 29 ga watan Agusta, Tinubu ya bar Abuja zuwa ƙasar Sin, amma ya tsaya a Dubai kafin ya isa birnin Beijing a ranar 1 ga watan Satumba domin ziyarar aiki da taron dandalin haɗin gwiwar Sin da Afirka. A ranar 16 ga watan Satumba, shugaban ƙasa ya koma Abuja bayan ziyarar da ya yi na tsawon makonni 2 masu amfani a Sin, Dubai da kuma Birtaniya. A ranar Juma'a 12 ga watan Satumba, Kabir Masari, babban mai taimakawa shugaban ƙasa na musamman kan harkokin siyasa, ya ce ya ziyarci Tinubu a gidansa da ke ƙasar Birtaniya. Wannan labari ya haifar da cece-kuce ke ɗaga ayan tambaya akan tafe-tafen da shugaban ya yi a ƙasashen waje. Wani saƙon da ya wallafa a shafin sa X a daren Juma'a, Onanuga ya ce a hali yanzu shugaba Tinubu yana hutu makonni 2 kuma yana iya tafiya duk inda ya ga dama. Shugaba Tinubu yana hutu makonni 2, ba a taƙaice hutunsa a Burtaniya ba, wannan rayuwarsa ce, zai iya zuwa duk inda ya ga dama. Har yanzu yana kan hutu, a cewar Bayo Onanuga. Tun da fari dai mun rawaito muku cewa shugaba Bola Ahmed Tinubu ya tafi birnin Paris a ƙasar Faransa yayin da yake hutu a birnin London na ƙasar Burtaniya. Babban mai taimakawa shugaban ƙasa na musamman kan harkokin siyasa Ibrahim Kabir Masari ne ya bayyana haka cewa Tinubu zai gudanar da ayyuka a Paris ɗin, tare da karyata jita-jitar cewa Tinubu ba shi da lafiya. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura.